A'a. Mu shiga da.
Asiya. Wai me hakan yake nufi?
Shiryawa ne, fita zan yi.
Amma Asiya, wace shari'a ce ta baki dama kawai ki fita daga gidan mijinki ba tare da izini ba? Mun yi da ke dama za ki iya fita ko ban ga dama ba, ko ban ce miki ki nemi izini na ba?
Izini wa malam talaka ya haƙuri. Ai idan ka wadata gidanka, ka saki komai, ka sauke hakki, kai komai da komai, sai kaga ana lelanka ana tattalanka kamar ɗanyen kwai. Amma ka takure ni ka matse ni, sannan kuma wai in zan fita ma sai na kira ka na gaya maka. Ai kawai sai dai ai maleji, kawai kuma sai dai abu abin da haƙuri.
Biki dai gode wa Allah ba. Kike ne ba ko a gidan nan da miki shi ba. Asiya. Me ba na bayarwa?
Ban gode wa Allah ba. A dan Allah ya haƙuri ka kafirta. Kar ka shiga tsakanina da Ubangiji. Ya zai ka ci ban gode wa Allah ba? Kama banna da bakin cikin da yake damuna mana, sai dai in fita. In na fita in ji ana mun godiya, ana kici mai an gode Allah sanya alkhairi. Kai kenan kullum a alheri. Ka ba wannan zaka ba wancan. Shikenan aikin ka, amma ni nan na riga na takura.
Sadaka ai maganin masifa ce. Sannan abin da nake ɗauka nake bayarwa ke ba zai wadace ki ba. 1000 fa nake baki yanzu a matsayin abin da zaki riƙe a cefane da sauran mu'amaloli a matsayin ki na amarya, amma ta miki kaɗan. Na je na ɗauki ₦100 tana miki ciwo. Wannan wani irin rayuwa ce, wani irin ciwo ne da tsatsa a cikin zuciyarki da ba kya son na zama mai yin alkhairi ga al'umma.
Amma in ka ƙara ₦100 akan 1000, ai zai zama ₦1,100 ko? Kaga ai daga nan ma na ƙara toshe wata kafa.
In dai ke ce ba za ki wadatu da wannan ba, ashe ₦100 tana da daraja. A ce in dai har ₦100 na da amfani, ya kamata a ce 1000 tana da mutunci.
Haka ne. Allah ya ba mu haƙurin gaba ɗaya. Amma maganar Allah, in ga dalilin da ni dai ba a wadata ni ba. Sannan a ce sai na yi biyayya yanda ya kamata na fita.
Asiya, wai ku fitar zaki? Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan kin saka bakin fita. Ba dan ba na so ranar lahira a riƙa jibgarki ba a gidan wuta. Mala'iku su tsine miki albarka. Da ba zan yadda ba. Amma ba yanda zan yi, dole in yafe miki kawai saboda ki tsira kafin Allah ya shirye da ke. Dan ban san abin da ya shigo cikin zuciyarki ba a kwanan nan. Kawai saboda yanayi ya canja. Allah ka mana ɗauki. Allah shirye ki. Ai ba daga kafa. Wannan fa filin daga ne, ba yaƙi ne ba. A ita kasuwa ba a yin ta da wasa. Ai duk sanda wata harka ta shigo, ko na iya ta ko ban iya ta ba, sai na yi kundin bala a cikinta. Ai ba zama. To ba ga yadda na buɗe wuta ba, gashi nan da nan kuma ya kankama. An fa samu riba a harkar nan sosai. To ni abin da ban yarda da shi ba kenan. Wannan wakaciwa tashin da ake yi. Da zarar ka ji dugu-dugu, ɗibi kuɗi ka je ka zuba ka harka, an kana da kuɗi fa ka gama da matsala alaji. Komai zai zo. Ka je ka yi tukunna ka tabbatar ka kama wannan, da ka ji wani abin ka kuma tafiya. Ai zama guri ɗaya zai tsayi. In ji kifi. A gaskiya abin da zan ce, da ka ji sabuwar harka ta shigo a gaya min, za mu kuma buga za a yi ta. Me a ciki? To shi ke da godiya nake.
Dama so nake in faɗa maka ruwan wankan ka ya zama ready.
To, ba matsala.
Sannan Zulaihat ta zo, amma ba ta same ka ba.
To ta zo mata me? Me zan mata?
Tana cikin wani hali ne. Wallahi akwai matsala, ya kamata dai ko kiranta ne a waya ka yi, sai ka ji daga bakinta.
Ni me da me? Tana ciki ke? Zamanin nan fa yanzu fa kowa ta su tafi shi. Ba tana da miji ba? Ni ba na so damuwa wanda shiga cikin rayuwata.
Amma Alhaji Dauda, in ka duba ko ba komai ai 'yar uwarka ce.
Ke, na fa san abin da baki sani ba. Bari in gaya miki. Yarinyar nan lokacin da za ta yi aure ba abin da ba a gaya mata ba. Irin wannan ake je mata. Amma ta rufe idanuwanta ta toshe kunnuwanta. Ita fa ta zaɓi mijin take so da kanta. To kuma yanzu kuma ta zo ta shiga cikin matsala kuma sai ta zo ta dame mu? Ha? A ni ba zan iya ba gaskiya.
To amma ko tana da miji, tunda tana ɗan uwa, Ai ya kamata ta zo ta share problem ɗinta da ɗan uwanta ko?
Kin ga ta je ta jajirce, ni ba zan iya ba. Ai ba ni kaɗai ba ne dan uwanta, ga Isaac can. Ta nemi Isaac, in ya ga shi zai iya sai ba ta gudunmawa. A ni ba zan iya ba gaskiya. Na fa gaya miki ba. Ita ta san me ya jawo mata. Ta je ta zaɓi mijinta saboda haka sai ta sa shi a gaba. Ta je ta san yadda zai mutum kawai yana zaune kai ba za ka fita ka je ka nema ba, ni kuma kawai sai za a ɗora mun gaji. A wannan lokaci ne fa, idan a da ne sai ka yi, amma yanzu yanda ƙasa take cikin wannan yanayin da kowa ta kansa yake, kowa fa kansa yake so, barin gaya miki, ba ga masu mulki ba, ba ga talakawa, duk wanda ka sa a gaba ya cuce ka. Shi yasa ake ta shiga cikin masifa. To ko ba zai yiwu ba. Ni tunda ina da nawa ba zan yarda wani ya shigo cikin rayuwata ni ma zo tarwatsa min lissafi ba. A kurin kowa ka ga yayi kuɗi fa yanzu jajircewa yi. A kurin in je to halin ne wani zo.
3,000 kuma? Ranar na saci 3,000. Na ƙara na saci 2,000. Ranar na saci 1,700. Lafiya malam, ka shigo min gida sororo, ka tankaɗo ƙeya ka zo bakin kicin ɗina ka mutse lafiya?
To ni ba nan ne ya kana ba, abinci na zo in ɗauka.
Haba, abinci ka zo ci? To ban girka da kai ba, dan ban ajiye wani ƙato in rinƙa cishe shi ba. Daga ni sai mijina nake girka abinci. Babban ɓarawo, dama kai nake jira. Kuɗin nan 5,000 ne, yanzu na ga 3,000, ya haka? Ba ni kuɗina.
Dubu wai ke har yanzu ba za ki daina wannan halin naki ba? Ki saci abu, ki ɗauki wancan, ki zo ni ki ɗora min laifi a kai. Wai dan Allah yaushe za ki canza hali? Yaushe za ki tsaya ki nutsi ne ke? Wai ke wace irin mutum anya ma ke mutum ce?
Ni ce ɓarauniya?
To in ba
To da ni ya sa in yi haƙuri. Amma na fasa, wallahi tallahi sai an ban kuɗi na. Ka ji na gaya ma, sai an ban kuɗi na. 2,000 ɗina sai ka bani. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi, kawai sun mun ka shigo min cikin gida, wai kai ka zo karɓar girki bayan ka sacen kuɗi.
Well, ba zan yi mamaki akan duk abin da zaki ba, saboda na tabbatar rashin ilimi ne yake ɗawainiya da ke. Idan tun na fuskanci gaba ɗaya ɗabi'unki na marasa ilimi ne. No reading, no writing, la qara'a wala katab, haka kike rayuwar ki randomly.
Au ni ce ban yi karatu ba? A'a, sakani in dire na yi. Ni za ka gaya wa wannan magana? Wallahi ka ɗauko ruwan dafa kanka. Kai kullum in ba musguna min kai a rayuwata ba, ɓarawon nan ba za ka ji daɗin rayuwarka ba. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Baka da aiki sai sace-sace. Ka ɗauke min kuɗi, ka ɗauke ma yayanka. Ka je ka nemo min kuɗi na ka bani.
Ke dalla dakata dakata, idan bakin ki ya ƙara kuskura ki ya ƙara ambata min wani sunan ni ɓarawo ne, wallahi sai na watsan miki raƙura, sai na miki dukan tsiya a cikin gidan nan wallahi.
Ni za ka ce waƙa?
Eh.
Shikenan. Wallahi sai ka san ka taɓo ni. Za ka sani. Yanzu bara in je in kira shi. Idan ya zo sai ka maimaita abin da ka faɗa.
Wannan fa ba hankali ne da ita, ba hankali ne da ita ba, za ta iya min sharri. Ai, bara in shige in wuce.
Wai har yanzu baka cire wa kanka wannan damuwan ba? Wai a ce bawa ya zauna ya ta fushi duk wanda ya zo gurin shi kawai ka dinga jin haushin mutane na ba gaira ba dalili. Duk fa abin da ya farko yana da ƙarshe, kuma ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Komai ya yi zafi maganin shi Allah. Ya kamata ka gane babu mai jarabtar bawa da abu in ba Allah ba. Kuma wani bai isa ya canza maka ƙaddararka ba har sai lokacin da ya yanke maka.
Dan Allah ka cire wannan abun a ranka, wallahi ba na jin daɗin ganin ka a haka.
Da Allah kin ga, ni nasihan nan ta ishe ni haka, ba a masallaci nake ba. Shi kenan kuma kai talaka dan baka da shi ba za ka huta ba. Mutane duk sun zama 'ya'yan iska. Ba mai taimako.
To yanzu maganar Allah da Annabi in ban gaya maka gaskiya ba wa zai gaya maka? Ni ɗin fa dole ne zan gaya maka gaskiya, daɗi da wuya muna tare. Dan Allah duk ka cire wannan abun a ranka.
Ya za a in daina damuwa? Tun da nake an taɓa raina min hankali irin wannan? Kin san irin lokaci da na ɓata wajen bibiya wannan loan ɗin? Cike-cike ba irin wanda ban ba a ce in cike wannan in cike wancan. Kai banki ma sabo aka sa na je na buɗe akawun. Mai unguwa na je ya sa min hannu. Garanto wanda za su tsaya min sai da na nemi mutum uku da ƙyar suka yadda suka tsaya min. Duk in gama wannan wahalhalun in zo in sha rana in sha rana in sha wuya ina sa ran na tsallake. Wai sai da aka zo kaina da yake ɗan iska ne mutumin ya kalle ni sama da ƙasa ya ce wai in an ba wannan bashi ya za a iya biya. Saboda a jikina tsiya take.
Da baka samu ba sai ka kaddara akwai wani abu da Allah yake nufi a kanka ya dakatar da wancan abun ya hana a baka bashin, amma ka ɗau damuwa ka ɗora ranka. Waje ba a ga fara'anka ba, gida ba a ga fara'anka ba, yanzu dan girman Allah rabon da in ga murmushinka a gidan nan yau kwana nawa. Ai ta abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ba dan Allah ka rage damuwa.
Zulaihatu ke dai ni ban ga alama wani abu da dan dai kin ce Allah ne amma ni ban ga wani abu da zai fi wannan ba.
To yanzu ga shayi na kawo maka, bari in zuba maka ka sha. Haba mai gidana, mai gida ran gida. Wallahi kwana biyu na daɗe ban ga dariyarka ba, ɗan yi murmushi yallaɓai.
Ban ga alama wai an ce da kuturu a gama lafiya.
Ina maka wani maganan kana wani, daban dangar dariyanka har na manta maganan Allah. Ka ɗan murmusa mana.
Na wani murmushi a fuskar marashi.
To ai shi kenan.
Ai babu murmushi a fuskar marashi.
Ba damuwa. Yanzu dai to gashi.
Ba ka da dawa ba dole kai ta dawurura ba. Ba ka da wake wake ta taka.
Ko? Kai ko ake
Salamu alaikum.
Ka ji kamar ana sallama a waje ko?
Ai kaji. To an yi wani lokacin har tsoron sallama nake wallahi tallahi. Salamu alaikum.
To fa, akwai wani abu ne?
Abubuwa kai ƙurar da take kai na ni yanzu in na ji sallama ai gaba na faɗuwa yake.
Kamar ya da ka ji sallama gaban ka faɗuwa yake? Allah ya rufa asiri.
Salamu alaikum.
Ko ka fita ka ga waye.
Ina zuwa bari in je in kai.
To shi. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya ya gida ya aiki.
Sadal alhamdulillah. Kin ce ko dai lafiya?
A wallahi lafiya lau Umma. Kawai.
Kawai me? Gaya min gaskiya ni ba mahaifiyarki ce.
Wallahi Umma a ɗan kwai matsala ne gaskiya.
Ta me?
Umma maganan nan da na faɗa miki ranar akan kuɗin cefanen da yake ba da, da gaske fa hakan yake ba da, 200 yake bani kuɗin cefane. Wallahi kuma dai kin ga 200 ba abin da zai yi a cikin gida. To na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari in danne haka, in yi haƙuri in jure. To abin dai kullum faskara yake. Eh, sannan kin ga jarin da kika bani ma aka kawo na wannan ƙanƙaran da na fara, shi ma ya zo ya hana, ya ce ana zuƙe mishi wutan gida.
To ba komai. Kin san kowane ɗan adam akwai jarabawar da Allah yake masa. Saboda haka ki ci gaba da haƙuri. Wata rana sai labari. Mu kuma za mu ci gaba da baki gudunmawa daidai gwargwadon iyawanmu. Yanzu kika shiga gidan aure. Kwanciyar hankalinmu da mahaifinki mu ji kina gidan mijinki. Kina ɗakin mijinki ba wanda ya san halin da kike ciki. Kuma yanzu kuka fara rayuwa.
A'a to ai daman ba riba daman wai ka fito daga gidan aure tunda ina cikin gidana cikin rufin asiri ba wanda ya sani na ci ban ci ba ko me yake faruwa. Amma kana fitowa ai an san aurenka ya mutu ko wani abu makamancin haka.
Matsala. Ku ci gaba da rayuwarku a haka har ki ƙarasa fahimtarsa. Da abin da ya ce baya so a bari, abin da yake so a yi ko da ba zai miki daɗi ba.
To insha Allah Umma, insha Allah. To na gode sosai Umma. Na gode. Allah ya ƙara tsawon rai. Na gode sosai.
Munzali?
Kaga, ba maganan Munzali ce ta kawo ni ba. Magana ce ta yau da kullum wadda aka saba yau da gobe, abin da aka saba ne dai ka san da shi. Kullum a biya ƙici ya ƙicin yawa, ai ta abu ɗaya, ai ta magana ɗaya. Eh, kai ka manta fa warki fa kai mana fa gutsul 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 ka raba fa. Shi sa wannan karin na ce mafi na bari ni zan zo da kaina. Saboda ni in zo in same ka, saboda kar ma ya zo ya kaga fuskar sa ƙarshe ka ƙara karanta mai wannan maganganun, kuma ka san shi ɗorin ɗosano haka yake, ba abin da ya dame ni. Da haka yanzu kuɗin ka muka zo mu zo mu karɓi kuɗi, saboda yau shine deadline ɗin alƙawarin da muka yi da kai.
Wai waje da ni Munzali? Yanzu shi yasa Malam Maharazin ya turo ka?
To ai shi ɗorin ɗosano ne, shi ɗan aike ne, shi ne shi kuma ce zai zo da kansa, na ce a banni ni zan zo, saboda shi ba zai iya gaya ma abin da yake ransa ba. Ni kuma zan iya gaya ma abin da ya kamata, saboda ba za ka haɗa shi faɗa da mai gida ba. Kwanaki haka suka zo za su faɗa da mai gidan nan. A akan kuɗi ka ringa raba mai, ka bashi gutsul, ka bashi gutsul, ka bashi gutsul, ƙarshe suka zo su za su samu matsala mai gida. Shi sa na karin na ce ba za a kwata abin da aka wancan karin bai bani ni da kaina zan zo a ɗauki kuɗi just cash and carry a bayar in je in kai mai.
Na Munzali.
Ga wani.
To wallahi Munzali yau ma dai ta jiya ta jiya wai zabiya ta manta waƙa. Dama dogaro na wani bashi ne nake ta bibiya da aka yi mana alƙawari za a ba ƙananan ma'aikata. To kuma Allah dai ya yi abin ma ban samu ba, dama shi ne so in ɗan yaga a ciki in biya. Haka wallahi kuɗin nan ba su samu ba. A dai ɗan ƙara min lokaci.
Bashi? Kai yanzu dan Allah annabi waye zai baka bashi haka? Kalle ka fa kuɗin gida ma an kasa ka kasa karɓa ka biya, an zo ana ta fama ina ga an baka bashi to ta yaya zaka biya? Ka fara sauke wannan nauyin ma da yake kan kafin ka ɗauki wannan nauyin ma.
Munzali wai kuɗi ka zo karɓa ko ci mutunci ka zo yi?
Duka. Duka kawai yanzu kaga malam ba wannan maganganun da ake yi za ka dawo kana yi mana ba, ka san ɗorin ɗosono ne ni ma ba abin da zan iya ma. Don haka zuwa nai ka ba mu kuɗi tun da yau shine deadline ɗin alƙawarin da muka yi da kai. Ka ba mu kuɗi mu tattara mu tafi, idan babu kuɗi mai gida ya ce ai waje da kai. Dan ba za ka gutsutsura mana kuɗi yadda aka yi wancan karan gutsul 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 ba, ka tattara kuɗi ka ba mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a Munzali, abin da za mu yi dan Allah a ƙara roƙa min alfarma wajen Malam Maharazu. Har ka ai bayan muke da ku akwai mutuntaka. Dan aka fidda ni ban san ya zan yi ba, dan Allah dan ƙara min lokaci, wallahi lokacin ne ban ma san ya zo haka ba.
Kaga ba wani a baka lokaci ko ai waye, kawai ni a adalci guda ɗaya zan yi ma saboda ka aje ɗan gemun nan, ka aje shekarun da suka fi nawa, ba yadda zan yi zan ɗan iya mutunta shekaru da kuma gemun nan da ka ɗan ajiye, kawai zan baka da kanan zuwa ƙarshen wannan watan. Idan baka bayar ba zuwa ƙarshen wannan watan, kamar yadda aka yi yanzu na zo da kaina haka zan ƙara takowa an zo da kaina, don ko mahaifina ba zan bari ya zo ba, haka zan zo in ƙara in tattara kayanka saboda in fita da shi. Umarnin mai gida ne, don haka sani. Kuma ina so ka fara lissafi da ka yanzu, ba sai na dawo ka ce min wayo shi ba, saboda kaga haka yi mun. Na zo ina gaya maka ma ka ma manta ma kwanakin da aka yi, to yanzu ka fara lissafi da ka zuwa ƙarshen wannan watan.
Ba insha Allah za a kiyaye.
To yanzu sai ka fara lissafi zuwa ƙarshen wannan watan. Na dai gaya ma.
Na gode. Na gode mun. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai. Zulai.
Gaskiya Hamza kai matukan nan hanci, ni na gaji. Abin Sha'aibu sai gaba yake ba baya ba.
Wai har yanzu wannan matsalar taku ba za ta wuce ba? Ina ganin idan har mutum ya zo ya yi laifi ko ya yi wani abin da ba daidai ba ya ba da haƙuri, ina ganin ai ya kamata a ce an haƙura an dawo an zauna lafiya. Ina ganin wannan shine maslaha.
Haƙuri kuma?
Ai ni ban da wannan idon da mutuncin da darajar da zai zo ya bani haƙuri. Face rashin mutunci da wulaƙanci da cin mutunci a cikin gidan nan. Ni ka mai magana sai wani kallo yake mun wanda ko kai baka mun shi a cikin gidan nan. Gaskiya na gaji.
Sha'ibin? Ah, to shikenan ba damuwa, bari zan je in same shi in masa magana.
Wai kai sai da an yi magana sai ka zo ka yi ta man mutum wani kallo, ka yi ta man mutum wani kallo, ba za ka bari a yi magana.
Ba komai, kar ki damu, bari in je in same shi.
To shi kenan, gaskiya ka same shi ka mai magana. Idan na faɗo min gida kuma kai tsaye. Ka kula da kanka. Mace? Mace? Yanzu ka fara ganin bala'i a cikin gidan nan kala-kala wallahi. Duk sai na raba kanku. Bari ma in je gidan Sadiya in ƙaro darasi. Don wallahi wannan hanya ba mai ɓullewa ba ce, dole in ƙaro wani course.
Asiya.
Na?
Asiya, ya haka? Ya za ki shigo gida ina zaune ki gaza yi min sallama? Yau ko ba kowa a cikin gidan nan, a tarbiyya ta addinin musulunci, a matsayinki na musulma kina da sani akan cewa babu wani guri da yake rayuwa babu wasu halittu na Allah a guri. Mala'iku suna kewaye da ɗan adam. Sannan akwai mutanen ɓoye da baka ganin su. Wannan dalilin yasa aka wajabta wa dukkanin musulmi idan ya shiga guri yayi sallama ko da bai ga kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce ya koyar da mu ya ce idza dakhaltum fi majlisi fasallimu wa idza kharajtum fasallimu. Idan kun shiga guri ku yi sallama. Kowane irin majalisi ku shiga ku yi sallama, idan za ku fita ku yi sallama. Haka zalika akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ba da bil kalami qabla salami fala tajibu. Wanda ya fara muku da magana ba tare da ya sallama ba kada ku amsa masa. To ke babu maganar ba komai.
Ai na ɗauka ko gaba kake yi da ni yanzu tunda na fi ban tambayi izinin ka ba. Kuma na da na tare da kai da takarda da biro, na sani ko takardar saki kake rubuta mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin maganganu ne marasa daɗin ji. Ta ya zan yi gaba da ke? Kuma ni rubutu na wani abu ya shafa ba takardar saki nake rubuta ba. Ni kullum addu'a nake Allah subhanahu wataala ya shirye ki saboda ni ba aka na auro ki ba. Lokacin da nake zuwa gidanku ba abin da baki gaya ba, za ki zauna da ni ko a rami nake ko a cikin ina na shiga, in an haƙa rami na shiga kece ta biyu, in a bukka nake, in a waye, in a tudu, in a gangare, ba abin da baki gaya min ba. Amma kawai daga canjin yanayi kin dawo haka. To ni ina jin tsoron ko akwai wani abu da ya faru da ke. Addu'a nake miki Ubangiji Allah ya shirye da ke kuma ya ganar da ke ki dawo daidai.
Lokacin fa samartaka ake yi ba aure ba, kuma a soyayya ba abin da ba a ciwa, kuma ban san zan samu gashi kamar haka ba. Ya za a yi mutum yana ganin kashi da rana ya taka? Ai kai ne ka canza zaman namu, duk kai ka gurɓata mana zaman, ka kawo su sauye-sauye, sauye-sauyen kuma ba masu daɗi ba, na uku ba ake dafa ni.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Dawowa ta za a tare ni da magana.